Jami'an tsaron Nijar sun bayyana samun nasarar su akan maharan da suka kawo hari a Torodi a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda muka bayyana muku a bidiyon mu da ya gabata. Za mu yi magana akan nasarorin da jami'an tsaron mu suka samu a wannan lokaci da kuma wasu muhimman abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasashen mu, har ma yanda ƙasar Burkina Faso ta bayyana farin cikinta da kuma samun nasarar da aka yi na daƙile yunƙurin juyin mulki a farkon makon wannan. Shugaban ƙasa Janar Taremi Abdulrahman Tchiani ya naɗa sabon ministan mai a ranar Talatar da ta gabata a wani yanayi na ma gwamnatin sabon garan bawul, kamar yadda aka bayyana ko kuma aka karanto sanarwar a gidan talabijin na ƙasa. A halin yanzu Hamadu Tini shine sabon minista na man fetur a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka bayyana a jiya. Idan muka dawo kuma cikin gida uwa ƙasa Nijar, wato abrar alfaharinmu, jami'an tsaron ƙasa masu tarin albarka FDS, kamar yadda aka bayyana, daga 29 ga wannan wata da muke ciki zuwa kuma sabon wannan wato watan da ya gabata tsohon shekara daga kuma da zuwa wannan lokaci. Jami'an tsaronmu masu tarin albarka sun yi nasara ta musamman duk da kasantuwar cewa an yi barin wuta da abubuwa marasa daɗi a Torodi, Region de Tillabéri, cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Abubuwa marasa daɗi wanda suka faru har ya kasance ɗaya daga cikin jigga wanda muke ji da su Allah ya amshi rayuwar shi. Kamar da yadda aka bayyana dai, a daren Litinin wayewar garin, wato wayewar gari na Litinin, da misalin ƙarfe 2 mahara suka kawo hari a Torodi, inda hakan ya sanya aka yi barin wuta tsakanin bangarori guda biyu. Kasantuwar cewa ba su samu jami'an tsaron mu cikin shiri ba, suka yi barna wadda bata dace ba, wato ba ma daɗin faɗi a cikin yadda al'amarin ya gudana. Bayan sun yi abin da suka yi, jami'an tsaron mu masu tarin albarka suka tada jirage da kuma tada tawaga ta musamman mai bi diddigi, inda suka hallaka wasu daga ciki, wanda wasu daga cikin su tun lokacin ma jami'an da suke kula gidan da gidan wato na wato shugaba na garin Torodi aka ga bayan su. Jami'an tsaron mu sun yi amfani da wannan damar inda suka tada jirage suka je suka yi barin wuta ko kuma suka yi abubuwa masu matuƙar muhimmanci, inda suka bi sawun motocin da suka kawo harin har ma da babura. Jami'an tsaro sun yi ruwan wuta daidai yadda ya kamata wajen ganin cewa sun ga bayan mutanen da suka kawo wannan harin kuma an ɗauki wansa. Alhamdulillahi, an babbake wasu daga ciki, an kama babura guda bakwai da bindigogi ƙirar aka karan sai haka zalika da abin wato na'urar isar da sako ko kuma a taƙaice salula wadda suke amfani da ita domin yin magana wa junansu. An kama babura kimanin bakwai wanda aka tabbatar da cewa wasu daga cikin baburan an yi musu lamba ne da wato an yi musu awo ne daga ƙasar wato ƙasar makwata, wasu daga cikin baburan kuma ba su da awo. Wasu daga cikin kayayyaki masu matuƙar muhimmanci dai wanda jami'an tsaron suka kama, an tabbatar da cewa an samu bayanai kan cewa wannan mutanen kai tsaye turo su ne aka yi zuwa ga su wannan aika-aika domin su cika ma kansu wani guri ko kuma su cika ma masu gidansu wani guri na musamman wanda yake akwai a zukatansu. Jami'an tsaron mu sun yi bincike na musamman inda suka naɗe bayanan sirri akan mutanen da aka babbake ko kuma mutanen da aka yi amfani da wannan damar wajen kamawa, inda suka samu cikakkun bayanai, kuma ana nan ana ci gaba da yin bayanai da bincike domin tabbatar da abin. Wato duk dai a jihar ta Tilaberi muke, a wani operation na wato na musamman ko kuma mu ce na almahauta jami'an tsaron mu suka yi a region ɗin na Tilaberi a garin Saraye, sun samu wata gagarumar nasara bayan da suka samu su bayanan sirri akan wasu mutane wanda ba amince musu ba. Jami'an tsaron kai tsaye suka je suka bincike su, inda suka kama babura, suka yi bincike kan cewa wato akan cewa ana zargin wannan babura za a kai shi ne ga kungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko kuma ana amfani da irin wannan baburan wajen isar da abubuwa ko kuma kai ma mutanen dai ma'abota zaman cikin daji. Idan muka dawo region na Tela wato na Doso, a wani operation na Damisa, kamar yadda aka bayyana a garin Kuntumbu, wato a garin Kutumbu, a wani operation na musamman da kuma wato da kuma gari na Sabon Rahi, jami'an tsaron mu sun isa wani wuri ko kuma wata maboya ko kuma mafaka na mutane masu ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron mu suka babbaka ma wurin wuta da kuma ɗaukar lokaci suna tattaki ko za su samu wasu bayanai ko kuma su. Jami'an tsaron namu dai masu tarin albarka sun kama babura a wannan wurin inda suka yi ƙone a region Inta Tilaberi, wato a region Inta Doso a garin Kutumbu, inda suka kama kayayyaki da dama wanda suka hada da kayayyaki da kuma abubuwan washewa da dai abubuwa masu matuƙar yawa a wannan wuri. Wato a ci gaba da binciken da suke dai a region Inta Tilaberi kamar a region Inta Doso, kamar da aka bayyana a garin Tanda, jami'an tsaron mu sun yi wani bincike na musamman inda suka yi tankaɗe da rere domin ganin cewa sun zakuro duk wasu mutane wanda ba amince musu ba, Da jami'an tsaron namu suka ci karo da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda aka kama wasu daga cikinsu, wato inda aka kama kayayyaki da dama daga cikinsu, mashin ko kuma ce moto guda uku da wasu kayayyaki wanda suka hada da riguna da kuma kayayyakin da suke amfani da su. A region ɗin dai ta Doso a yankin Tanda, jami'an tsaron namu sun yi nasarori wanda suke da matuƙar yawa a wannan yanki. Wato a region na wato region ɗin Tawa, kamar yadda bayanai ya zo mana. A wani operation na shara, kamar yadda jami'an tsaronmu masu tarin albarka suke kula da wannan yanki na Tawa. A garin Tilmisas, jami'an tsaronmu sun yi amfani da wata dama inda suka yi ƙoƙarin kama wani mutum mai ɗauke da makami, inda ya yi musu gardama. Jami'an tsaronmu kai tsaye suka buɗe mishi wuta, suka kuma ganin bayan shi ko kuma suka aika shi har lahira. Jami'an tsaronmu sun gano wasu abubuwan fashewa wanda aka binne, sai dai an yi nasarar tasar abin fashewar ba tare da wani abu, wato wani mutum ko kuma wasu farar hula sun tashi da shi ba. Wato a region na Maradi dai, kamar yadda aka bayyana, jami'an tsaronmu masu operation a yankin na Maradi sun samu su gagarumin nasarori a ci gaba da tsabtace gari da ake yi ko kuma wato a garin Chola. Jami'an tsaronmu masu kula da wannan yankin sun yi bincike na musamman a ci gaba da suke na ganin sun zakulo duk wasu mutane marasa gaskiya a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya, inda suka kama wasu mutane wanda ake zargin su da aiki ko kuma da safarar abubuwan da su dace ba daga makauciyar ƙasa, inda aka kama dai wasu mutane kimanin su tara a yankin na Maradi. A region na Difa kuma, jami'an tsaronmu masu tarin albarka a wani operation da ake na Lewa Dole. Jami'an tsaronmu a region na Difa sun kama wasu mutane guda biyar wanda suke safarar wasu kayayyaki daga wasu ƙasashe zuwa ƙasarmu, kama daga bindigogi ƙira akakaransu da ƙananan bindigu, har ma da wuƙaƙe da kuɗaɗe da saluloli wanda jami'an tsaro suka kama a hannunsu a cikin wata mota. Jami'an tsaron sun zarge su da wannan aiki ne domin taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya sanya kai tsaye jami'an tsaron suka kama su, kuma an tabbatar da cewa za a tura su gidan maza kuma za a yi bincike na musamman akan su kafin nan daga bisani a yanke masu hukunci. Haka zalika a region ɗin na Difa an kama ma'abota safarar mai da kuma abinci domin kai ma mutane masu ɗauke da makamai a cikin dazuzzuka kamar yadda aka bayyana. A wannan kuma wasu mutane ne guda takwas, daga cikinsu akwai mata guda uku wanda aka kama, wanda su ne ake zargi da aikata wannan abu wajen shigar da abinci dazuzzuka domin tallafa ma shugabanni ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika akwai wasu biyu daga cikinsu wanda su ne direbobin abubuwan hawan da aka kama ɗauke da wannan kayayyaki. Kuma jami'an tsaronmu sun tabbatar da cewa wannan abu abu ne wanda ake matuƙar alfahari da shi, kuma an tabbatar da cewa abu ne wanda zai amfanar da al'umma gabaki ɗaya. An kama kayayyaki da dama a hannunsu, kama daga bindigu da wuƙaƙe da kuma ɗiyan alburusai, har ma da wasu taba da wasu dai abubuwa wanda suna da matuƙar muhimmanci ko kuma suna da haɗari ga shigar su hannun mutanen nan masu ɗauke da makamai, wanda aka kama a hannun wannan mutanen guda biyu da muke gani a region ɗin na Difa a garin Bosso. Wannan sanarwa ko kuma wannan bindigu da wasu sarjuwan sarjuwan na alburusai guda 10 wani abu. A taƙaice dai jami'an tsaron mu sun samu nasarori masu tarin yawa a wannan makon, saboda haka muna fata Allah ya ci gaba da tona asirin duk wasu makiya ƙasar mu a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya ci gaba da ba jami'an tsaron mu nasara wajen kare mana ƙasar mu da kuma kawo mana ci gaba da mai wato ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya.